Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a gun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Curry.
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Sannu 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 sannu.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo, za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana.
Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki. Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
Lantana. A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun APN da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sa.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka? Ya kake ƙoƙarin saka bakin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane bakin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Mijinta ce, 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 mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba. Ana ta juya shi ci ba waina ba, mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba, abinda duk ta ce shi za a yi bashe ba, san zuciya bacin tana gashi ya jawo, mai cin gyaɗa kafin tauna ya fidda bawo, shi mai gida ita da iko to da ciwo, kashin kuma take yi wa mijinta bawo. Wa menene ne ya jawo? Wa menene mijinta ce? To ya aka yi mijinta ce?
Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau, ya gajiya? Masha Allah, ya aikin? Alhaji Bala, tsaya ka ji wani labari. Ai mun samu wani wanda ma ya fi Ayuban. Ƙwarai kuwa. A'a, wannan ba shi da matsala saboda ba ma shi da shi, talaka ne. Kaga zai yi sauƙin sosai ma kuwa. To shi kenan, ba damuwa. To ba komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, ya ana nan zaune?
Yi wallahi sai da
A yi haƙuri fa na barki a zaune.
La ba komai wallahi.
Wallahi ɗan aka sai aka samu. Ina ta kiran wayar tashi, ina ta kira, ina ta kira, na kasa samun shi. To kuma kin ga mutum a bar shi haka ya ta zama, wai shine da a zauna haka na ɗan biyo da indomi mai ɗanɗanon kaza. Ɗan ɓararraka miki, ga kuma Dahir Kori na biyo da shi.
Masha Allah.
Saboda shi daɗinsa ko ba ka sa sinadari ba, in dai ka sa shi ya wadatar.
Allah dai ya maka albarka. Ai wannan Dahir Kori farin cikin al'umma ne, don bana ma ce iyali ba. Ni kaina ina son Dahir Kori.
Ba damuwa, yanzu bari sai in ɗan ɓararraka miki sai in kawo miki.
Kuma da kanka?
A to menene abinci ita indomi ai ba wahalar dahuwa ne da ita ba.
To shikenan.
Eh, da an ba ta wuta minti 5 yayi yawa ta ɓararraka.
Haka ne kuma.
Eh.
To na gode sosai.
Ba damuwa insha Allah. Bari in abin nan.
To madalla.
Ma'ida kenan. In banda abunki, mijinki yana ƙoƙarin nema miki abun da za ku ci. Amma ke wai sai ki aike shi ya sayo miki indomi?
Yanzu dai in na fahimce ki, laifina kike gani.
Ƙwarai ma kuwa, tunda yana ƙoƙari kuma yana nuna cewa ba abun da baya yi a gidansa.
A ke kwa ki cire. Ba abin da baya yi a cikin gidan nan. Kawai dai so nake in nuna masa mace ita ce da gida. Zan iya juya shi yadda nake so. Ballantana yanzu da indomi suka yo kala-kala. Ai sai na yi ƙara'in holewa. Ga Dahir zan sa a zuba min shi a ciki. Ya daga-daga ya nutsu. In ci daɗi.
Ke ko me yasa kike yin haka?
Saboda ina so in nuna mai na isa. Amma ana ɗan zuwa tsakiya-tsakiya, in dai na ci indomin ta ishe ni, zan rabu da shi in dawo ci gaba da girki. Amma yanzu kan gaskiya sai yayi.
To idan kin dafa indomi, ni ma zan dinga zuwa ina ɗanawa.
Au, dama kenan ke ma kina so. Munafuka.
Indomin fa.
A indomin dai.
Me ya faru? Mijinta ce. Mijinta ce. Mijinta ce. La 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 la. Mijinta ce. Wa menene? Mijinta ce.
Wai ni kam Ayuba, me yasa baka san darajar ɗan adam bane?
Ni ne ma ban san darajar ɗan adam ba, baki ba. Wai ke in tambaye ki Larai, wai ku ke aljannan nan da ake magana cewa sai miji ya ɗaga kafarsa sannan mata za ta shige, ke wai kina son shiga kuwa?
Ni ko nake son shiga aljanna. Kai a alamomin shiga aljanna wanne ka sauke, wanne haƙƙi ka sauke na matarka akan ka? Faɗa min ɗaya daga ciki wanda ka sauke. Ka bani ci ne ko ka bani sha? Sutura fa, abincin azumi ka bani, ɗinkin sallah fa. Ƙarewa maimakon responsibility na dawo kanka, naka ne dawo kaina. Ko ka san hakan ba ne? Har yanzu kai kana da guts ɗin da zaka tsaya kana gaya min magana?
Sau nawa ina ce miki zan tafi neman sana'a, ki hana ni, ki turke ni a gida tun asuba, ki hana ni fita tun safe da rana, azahar da la'asar, magariba, isha, wani sa'in sai na yi da ƙyar nake zuwa masallaci in je in yi sallar jami'i. Ke ba ki da aiki sai dai in yi gunki content. Ta ina kika ba ni damar da zan je na nemo abin da zan zo sake nauyinki?
Inda a dan tsayo, inda ba mi content ɗin ba, wannan kayan jikin naka zaka sa su? Zaka yi match da hulanka? Zaka fito face face? A'a, zaka fito face face da haka kake?
Amma ba riba ake ci ba? Idan an yi rikodin da ni an saka a social media ba burgewa ake ba? Wannan bala'in da kike min, uban waye gane cewar wahala nake sha kullum ni kenan in ta dariya ta ƙarya ina yi wa mutane fara'a suna kallo, amma ni a gidana ba daɗi nake ji ba. Ha?
Ba daɗi kake ji ba.
To ina wani daɗi? Kina faranta yanzu yau fa ina fa bacci kika tashe ni ba. Kika hana ni bacci, kika riƙe min abubuwa kala kala. Na tafi na je na zagayo kuma in da gida ma na zo na tarar da ke ni ma ga abin da kike cigaba da dora mu akai.
Za ka yi complain. Ai laushin katifa ne shi yasa za ka faɗi haka. Da ka kwanta a katifa mafarkin wa kake min? Me yasa baka tuno matar ka ba? Kai ka sauke Ayuba.
Wai yanzu a mafarki ina da dama da zan yi wa kaina abin da nake so? Ai bayan da ya zo haka za a ji shi ba. Mafarki ne fa. Yanzu a shekara idan na yanka ki a mafarki, yanka ki sai in ganki ba kai.
Ai baka isa ma ko a mafarki kai mafarki cewa wai zaka yanka ni ba. In dai ni ban yanka ka a mafarki ba, kai ba za ka yanka ni ba yasa.
Yanzu dai kin ga ni ba na abu ne ya dawo da ni ba. Ina da dan uzuri na da ban gama ba. Abinci na zo in ci dama in koma, kuma na zo na tar da ke a nan gurin, ni raina ɓace na da gidan nan saboda ina jin yunwa.
Haka dai. Haka dai. Haka dai.
Ni ba na abinci na ki je ki san ki ji da bako ki ni a kamun ko a nan ne in ci ni in samu fita.
To ban girka ba. Kama abin da nake so. Ko yau content ɗin da muke da kai ka tsaya mun yi. Mun yi content da kai. Tashi nawa na maka a nan. Tun safe na shirya na ɗau makeup na yi wa kaina three babies mi content da ni da kai. Kai fuska ka yi sannan yanzu ka ɗauko wani ƙafan ka zo baka abinci ni?
Yanzu dai ba abinci.
Babu.
Zan fita.
Tsaya ka ji, tsaya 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 tsaya. Kar ka kuskura ka zubar min da mutunci. Ai dai kaga ina da baƙuwa a falo ko? Ko baka ganta ba? Da ka zo ka wuce ka ganta ga baka gaishe ta ba. Allah Ayuba, in kana son kanka da kwanciyar hankali ka gaishe min da baƙuwan nan cikin mutunci salin alin.
In fa na zo ina kula bakin nan naki cewa fa kike ga zance ga magana. Ki riƙa cewa ina mini mini da ido ina kallon su ina da sunansu kuma na ɗauke kaina shi ma kuma laifi ne.
To yanzu ban ce ka kalle su ba amma ka gaishe ta.
Shikenan.
Ka je ka gaishe ta.
Shikenan.
Zan duba me zan yi ne kuma.
Assalamu alaikum. Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya?
Lafiya lau. Yau sai an jima.
Kin gani? Namiji wasu mazan wallahi sai ka musu wuƙa wuƙa a rayuwarsu. Kin da yanda na mishi tukunna zo gaishe ki? Kin ga da yanda na mishi? Kai, namiji zuma ne wataran sai da wuta. Ashe da gaske ne.
Na gani gaskiya. Yanzu fa gaskiya na gane inda matsalar take.
Da ina gaya miki kina ƙin yadda.
Wannan mijin naki yana da matsala. Allah yana da matsala, kar ki raga masa.
Allah Turai.
Allah wallahi.
Ki ce ke ma kin ɗau haske.
Na ɗau haske.
Kin hango matsalan.
Na gani yanzu ai. Na gani. Na gani, kwantar da hankalinki, na gani.
In ɗora daga inda na tsaya.
Ɗora.
Go ahead.
Ɗora.
A gode ƙawata. Yasa nake yin ki fa.
Wallahi.
Wallahi wataran baki da mutunci ke ma.
A'a, ina gaya miki ai.
A'a.
Haba Ayuba, ina ka shiga wayar ka kiran duniya na yi na yi na kasa kama ka.
Waya ce ta dan samu matsala na gaya maka, shine ma dalilin ma da yasa na ma daga gidan Umma na dan da gida. Yaya?
Kai wallahi kana da matsala, ya kake ne ba ka rinka saɓani da arziki? Na tun kwanaki mun yi da kai Hajiya Shema'u muna wacce take ce min dan aljanna take nema? To ita ce fa ta zo, na neme ka na neme ka neman duniya wayar ka ta ki shiga. Tana gidana yanzu haka, ai wai duk dan in riƙe ma ita bari ka ji. Yanzu fa nan Indomie na je na siyo mata mai ɗanɗanon kaza, ka ganta yanzu nan na ɓare tana kan wuta. Ina ɓararraka mata na siyo da Dahir Kori, ba ma kuɗin gare ni ba, bashi na karɓo a kantin Shamwilu. Zan ɓararraka Mata wai in ɗan taushe ta dai dan dai ta ɗan kar ta gaji da jira.
A'a, indomi kuma? A ka kyauta ai, gwara da kai hakan ai haka ake so ai a ɗan lallaɓa ki. To yanzu ya ake ciki?
A'a, bari kuma ka ji wannan fa hidimar da nake dan kai nake, kuma wallahi biyan bashi ne sai ka biya.
Wannan ba matsala ba ne. Kaga yanzu dai tana nan to?
Ina jira da Allah ka hanzarta saboda bana so ta gaji tunda na ce mata yanzu yanzu ga.
Subhanallah, kaga ga nan dai bari kawai bari to.
Mijinta ce mijin.
Kin ga? Kin ga wannan? Wannan farkon shigowar mu nan kin ga yayi kyau.
Gaskiya yayi kyau sosai fa.
Zan yi post ɗin shi wannan fa. Da wannan kuma, ji wannan ma.
Amma dai ban da wannan.
Har da shi mana.
Haba wannan ka ga yadda jikina ya fito?
To me a cikin jikinki ya fito? Ai na riga da na aure ki. Kina tunanin akwai wani mahaukaci da zai ganke ga surar jikin matata ya fito ne ce zai biyo ta ce yana son ta?
Gaskiya ni dai ban da wannan a'a.
Shikenan na ji, to na fasa postin wannan, bari mu ci gaba. Ji wani. Ji wani dariya da ki.
Haba.
To wannan fa.
Kai, to ai wannan ya ma fi wancan muni. Kaga yadda na juya baya sura na ta fito haka gaskiya a'a.
Wai dan girman Allah me kike yi ne? Harkar trending ɗin nan ake, ni so nake ne trending. Kin gane? So nake ne trending a gane cewa eh ni ma fa na zama iya ne top. A page ina zan sa ba a page ɗin wani ba.
Haba a'a, dan Allah ni matarka. Matarka fa kawai ka zo ka ɗauka kana tallata ta a social media ai ba daɗi. Kamar fa kadaran ka ce fa kuɗin account ɗinka yanzu zaka iya dinga ɗauka kana posting nashi ce fa.
To ai shine zan yi boom ɗin ne trending ai a gane cewa ni bobo ne ko baki gane ba.
Trending shikenan a bari ni da kai mun yi trending duniya ta san mu iya followers naka baka san su waye suke kallon ka a duniya ba. Wata rana na fita zan je unguwa ba liƙaf ba komai ana gani na an san ni wace ce.
To ai shine iya ne ɗin ai. Matata ta zama sele a media, ni ma na zama sele a media. Ni trending hajiya ta in samu followers kamar millions a gan da miliyan 3 followers ya kika gani? Allah kama in tashi ki je ki dafa min indomie da kwai. Dafaffen kwai amma.
Abin dariya.
Dafaffen kwai. Na baki mai sauƙi ne in ba kama yance dan wake.
A a a ya kwai.
Wallahi. Dala amma ta yi ruwa ruwa.
Na kasa kunna gas ɗin.
Bari in zo to. Wai gas ɗin ma sai na kunna miki kai.
Mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fushi ba. Ana ta juya shi shi ba waina ba, mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba, abinda duk ta ce shi za a yi bashe ba, san zuciya bacin tana ga shi ya ja.
Alhamdulillah.
Hajiya ai baki cinye ba kuma.
A'a, na fa yi ƙoƙari. Na yi ƙoƙari sosai.
Ni banda kin matsa dama.
Ko don kai ka dafa ne? Sai in ce maka in ba don ina santi ban taɓa ma cin indomi mai daɗin wannan ba.
Da fatan dai yayi daɗi. Lallai girki yayi daɗi.
A'a, girki yayi daɗi.
A ɗan ƙara haƙuri dai kaɗan saboda mun yi waya da shi ya ce min yana tafe. Insha Allah yanzu za ki gan shi.
To ai ba sai ya zo ba. Shi yasa ma ɗazu nake ce maka ka bar shi ba sai ka kira shi ba. In bai zo ba ga ka ba.
Ga ni Hajiya.
Eh.
A to ba shi ake da buƙata ba?
A'a. Kai ma za ka yi ko in ce ka ma yi.
Hukumullahi la ajabu. Ni ɗin Hajiya?
Ƙwarai kuwa, kai ɗin dai.
To Hajiya ni bawan Allah me nake da shi da za a
Ai na gaya maka kai ba dai kuɗi ne damuwanka ba. To ai kana da abubuwan da ma ake buƙata ba ma sai kuɗi ba.
Allah hakimu. To yanzu Hajiya shi yanzu in ya zo in ce masa me tunda na riga na kira shi yana tafe.
Kai ka san yadda za ka yi da abokinka. Ni dai ka mun.
Eh haka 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 ne.
To ko dai ni ce ban ma ba.
Wane mutum Hajiya na isa inda kike ɗin nan masha Allah. Ai dama wai in ce dai ai wutsiyar raƙumi ai ta yi nesa da ƙasa.
Wai ya labarin ango ne?
Ango?
Eh.
Kai yanzu zaka ga ango ne a nan? Ango yana gida yana shan amarcinsa.
A to Nasir, ai na ga an yi shirma an wuce, ai ya kamata a ce ya fara fitowa majalisa.
To, tunda ka matsa bari in gani. Amma ni na tabbatar ango yana can yanzu ba lallai ya zo ba.
Layin shi fa a kashe.
Wayar shi a kashe? A ba mamaki kila ya fara sata a flight mode ne, ina tunanin saboda kan mu takura masa. Sai sa nake buƙatar a ce ka samu kai zuciya, kai ma ka samu kai daga gaske, ko kuma in ce mu samu mu shiga daga gaske gabaki ɗaya.
Amma kai ka sani irin soyayyar da yake gani a social media, ina da tabbacin irin ta yake so shi ma ya je ya sha soyayya a gidansa.
Banda abinka, soyayyar social media ƙarya ce. Wannan fa soyayya ce ta zahiriya. Kawai dai zai nuna matar soyayya daidai gwargwadon iyawarsa, amma batun ya ce wai zai nuna soyayya irin ta social media, wannan lissafi ba mai yiwuwa ba ne ba.
To amma ka san mutumin da ɗan banzan naci, kuma ka san yana gani irin soyayyar da ake yi a shafin gidan ɗan aljanna. Tabbas irin ta yake so shi ma ya ce zai yi.
Kai kana social media, ni ma ina social media. Kai ka san soyayya irin ta gidan ɗan aljanna abu ne wacce yake ba za ta iya a fili ba. A dai ta a social media can dai dama waje ne na yaɗa ƙarya da gaskiya. Amma duk kusan ƙararren soyayyar social media nan ba za ta yi a zahirinsa ba. Kai ma ka sani, ni ma na sani. Ya dai ƙoƙarin nuna wa matar soyayya, amma ba wai ya ce zai soyayya irin ta gidan ɗan aljanna ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
An Salmanu.
Mutumin na sannu da zuwa.
Ya hidima?
Alhamdulillah.
Tana ina?
Ai ta tafi.
Kamar ya ta tafi kuma?
Ai alhamdulillah.
Wani alhamdulillah, alhamdulillah eh mana a gurin sallah ba. Ya za ka sani in ta zauga uban gudu? Ka san aya na ta huda ma an gama bata min rai, ina sunan na zo kuma hankali su kwanta, ina ta ƙasa ƙasa da murya, wai kan nufin bata gidan nan?
Mantawa ne ban ce ma kai zaman ka ba. Ashe kai rabon ba naka ba ne.
Ban gane ba rabona ba.
Wallahi na gaya ma, ai ban tabbatar ma ina da zaƙin hannu ba sai yau.
Kai, bana son iskanci. Salmanu, me haka? Ya kai ga magana da ake kuma kana min zaƙin me ne, me ka zaƙin hannu? Sahana aka baka buga ko me? Mandiri aka yi?
Ka bai gaggawa. Ba na gaya ma ne mata indomi ba? Na barbaɗa mata dahir.
Eh.
Ka san dahir sinadaran da suka ƙara masa ɗin nan, ashe haka abubuwa suka canza?
Eh, haka ne.
Ai tun da ta ci girkin nan.
Eh.
Ya ratsa ta.
Eh.
Bayar Allah nan ba kawai sai ta yi ai mi ara koma baya ba.
Kai Salmanu, kar kai min haka. Ya haka? Dama fa an gaya min kai harkar tsubu. Kawai daga kariya sai kai mata barbaɗe. Ya haka?
Wallahi kana da ni zan barbaɗa.
Wani irin gashi kai mata kana ganin kai barbaɗe barbaɗe.
Wallahi ba abin da na barbaɗa, ni dai tun da ta ci girkin nan ta fara yaban girki. Kawai sai ta yi, na ce ai yanzu za ki ga mutum. Sai ta ce ai da ma ka bashi. Na ce me ya faru? Ta ce ai wallahi girkin ka da waye waye kawai kai ɗin ma ka yi.
Kai Salmanu, wai baƙuwar ta har yanzu kai ta koma?
Yanzu baƙuwa ta ce. Na gaya maka kawai.
Salmanu, abota ba ta ce haka ba. Ka fa san halin da nake ciki. Kuma kai kwaɗe ta min abin nan. Na baro matata na gama ɓata mata rai, ban ci abinci ba. Kuma na zo nan kuma gashi kana gaya min cewa wannan ta zo za ta fi, ina murna komai zai warware.
Ayuba, kai fa baka da matsala, kuttun farin jinin nan kana tafiya tsiyaya yake. Ba wahala za su yi ma ba, za ka samu wata a kurkusa. Wannan dai tun da Allah ya sa ta ga ta ce na yi, kuma ta ce nayin, kar ka ga yadda take tsaye ta tsare ni da ido.
Yanzu wannan kana nufin dai ta so ce?
Ai farin ciki nan ya ƙume min rai.
Ni kuma baƙin ciki ya ƙume min rai ba?
Baƙin ciki za ka
Ya kake haka Salmanu? Ya za ka ringa saka kugiya da ni kana fatsa kana karɓa abubuwa na? Haba Salmanu, ai bai kamata kai min haka ba.
Rana ɗaya shikenan dan alheri ya same ni kuma sai ka nuna min baƙin cikin ka.
Shikenan, ina taya ga wannan, Allah ya sanya alheri.
Yawwa, kai ma zan ci gaba da ma addu'a Allah kawo wata nan da nan zaka samu.
To.
Eh, ai ba ka da matsala.
Shikenan.
A zo kaga, zo in kira ta ku gaisa. Ayuba. Sai na san maganin shi, na san in ba haka ne masa ba nan muka rinka tsalle muka hau sama, caje ma sai na dawo mai da ita.
Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai, sukan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, ke sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomi mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina, Indomie tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomie, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta ba ne. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Kori.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man na ji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Kori da Dahir Thyme, duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, ai sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su ba ne. Amarya dan
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, me ya faru? Mijinta ce.
Ayuba, ɗan juya. Kamata ya ka bani abun nan fa. Perfect. Ka gane? Dan Allah ka saki ranka ni abun nan yadda ya kamata.
Kin ga, dan Allah kar ki fara rikodin ɗin nan. Mun saba sai an dan saka abin da ake ci, amma kawai mun zo mun zauna daga ni sai wani kwandalelen teburi sai wannan shukar, me za mu nishaɗantar da mutane ita? Ya kamata a ce akalla mutane su samu abin da za su nishaɗantu. A haka za a nishaɗantar da su?
To ni abin da ban fahimta ba Ayuba shine, ya zama lalle ne ko dole ne cewa duk ran da za a yi wani recording sai an ci abinci?
Haka ya kamata mana. Ya kamata fa ki fahimci abin nan fa. Ba fa yanda za kawai ku zo ka ce da mutane kawai ku zo ku zo in sa ku nishaɗi kuma su nishaɗantun. Ƙarshen ta ma ransu ne zai ɓaci suka ba su haushi. Ni da zan nishaɗantar da su ni ban nishaɗantu ba, ta ya zan iya nishaɗantar da mutane? Tsakani da Allah ni ban ƙoshi ba. Ga uwar yunwa a ciki na, ciki na na ta min ƙugi yana min zafi. Ya za a ga walwala? Kowa ya gani ya san yaƙi nake yi.
Ɗan adam butulu. Yanzu ka ganka fes fes, hatta kayan da yake jikinka wa ya ɗinka maka? Kayan sawanka, abincinka, gidan da kake zama. Amma Ayuba da yake kai butulu ne, hanni zaka kalla ka ce wai bana baka abinci a cikin gidan nan. Wanda wani abun kunya ma zakkunya za haushi, in ji Sakwata, zakkunya za haushi. Kai da kake namiji wai a jikin mace kake dogara har kana ƙafafa kana ɗaga murya. Wai akan lalle bata baka abinci ba dan za ku yi content, dan kuna recording tare. To Ayuba, ni ba zan ba da abinci ba, kuma na daina ba da abinci in zan yi content ni da kai. Wallahi haka za mu na yin shi.
Kin ga wannan gurin da kike yayi mugun yin kyau. Kawai yanzu sa waya kawai mai recording mutane a posting su gane. Kin ga hankali kwance, ga content mai kyau lafiyayye, kin ga na gaskiya, ni da maƙarya ce ba na so a yi.
Ban faɗi gori ba, kai ka san ai ba ni ba na gori. Akan me zan tsaya maka gori? Amma ai kowa ya san gaskiya. Ko ban faɗa ba kowa ya san gaskiya. Ka duba jikin kayan jikinka, har agogo ka ɗora. I watch.
Kin ga Larai, idan kin ɗauka cewa wannan abin da muke yi ke ce tauraruwar, ki je ki abin ki kaɗai, ni ba sai kin saka ni ba. Ki ga abin da zai sakamakon da zaki samu.
Ayuba! A eh, lalle zaranka ya kai tsaiko. Ni kake gaya haka? A eh, ka ci ka ƙoshi, ka yi hani'an. In ba don haka ba lokacin da ka zo da wuyanka dai ƙyaƙƙyamƙe ai baka mun haka ba. Wato yanzu kana ganin ka kile ko? Duniya ta san ka. Larai ta sa ka yi boosting, ka yi blow, stardom ta samu. Ba laifinka ba ne.
Yanzu dai abin da nake so da kai, ka saka kuɗin. Ina so in je in fara sayayya.
Abin da nake so da ke ni yanzu ba magana kuɗi ba, kin san ni kuɗi ba damuwa ta ba ne. Amma yaya shi wanda kika samo ɗin?
Yanzu in akwai wani matsala ma ya wuce kai? Kai fa ka zauna kai sakin nan ɗaya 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 har uku reras.
Kin ga dan Allah ni ba na son tashin tashin ɗin wannan maganar, ƙyale waccan maganar a gefe. Abin da zai mai faruwa ya riga ya faru.
Haka ne.
Wannan issue ɗin yanzu dai shi muke magana a kai.
Kenan. Ba shi da wani matsala.
Masha Allah, ai ni dama abin da nake so kenan. Na fi so a sami mai laushi wanda za a tamne shi cikin sauƙi.
Gaskiya.
To, wa. To shine aka yi hakan ni gaskiya abin zai yi matuƙar min daɗi sosai da gaske. Na tura.
Na dai san duk wani cuku-cuku da duk abin da za a yi bai fi a kashe miliyan 1 ba.
Haka ne.
To na sa miki 1.5 miliyan 1 da naira 500,000.
To shikenan, ba damuwa. Sun shigo.
Eh, to masha Allah. To masha
Ba komai, zan je in yi duk abin da ya kamata.
To ba damuwa. Amma ni abin da nake so da ke shine ana ɗaura auren a daren ma ki kicin kicin lallai lallai kawai ya sake ki.
Kar ka samu damuwa.
Yawwa, idan ma in ta kama ma kar ki kwana a gidan. Da ya rubuta takardan kira ni in zo in ɗauke ki in tafi da ke in kai ki gida.
To yanzu dai sai ka ji ni ko?
Eh, ba damuwa, yanzu zan saurari yadda kuka yi.
To shikenan. Allah ya kai mu.
Eh, to bari ni in samu in lallaɓa.
To ba damuwa.
Yawwa.
Na gode.
Fa'iza, wai wannan wani irin shirme ne kuka aikata ke da mijinki haka?
Haba Zara, daga shigowanki yanzu ke akan wannan abu ne, daga shigowanki kin balbale ni da masifa, faɗan ma ya gagara a zauna a falo a yi ta har sai kin janyo ni uwar ɗaka ɗakina, sirrin gidan, sirrin mijina. Me ya faru to?
Ai ba sai na ga mijinki ba kafin zan san abubuwan da yake aikatawa.
Ke yanzu tsaya, shi mijin nawa a lokacin bikin ne ya laifin ko kuma bayan bikin? A ina ma kika gan shi har kuka haɗu da shi har kika san yayi laifi, to me yayi?
Gashi nan Fa'iza, hotunan ku da videos ɗinku da waye duk ya yaɗa social media. Wannan wani irin rayuwa ne? Wannan fa ba rayuwa ba ne Fa'iza. Ya kamata ki gane. Kuna ɗaukan sirkan gidan kuna baza shi a waje?
Zara kenan. Da kin san yadda abin nan yake min ciwo a zuciyana, wallahi da ba za ki yi magana ba. To kawai ba yanda zan yi ne. Ina yin haka ne domin faranta wa mijina. Tunda shi hakan ya zamto mishi kaman babu komai, shi bai ɗauke shi komai ba. Irin hakan yana faranta masa zuciya.
Idan ke ba za ki iya gaya masa ba, to ni zan zauna in jira shi har sai ya dawo na gaya mishi, domin wannan abin da kuke yi din ba daidai ba ne. Sai daga baya wani abu ya zo ya faru ku fara kuka da kuna waye waye waye, kuma kun gama ɗaukan sirrin gidanku da sirrin aurenku kun sa shi a media. Wannan gaskiya ba rayuwa ba ne. Ni zan jira shi har sai ya dawo na yi magana da shi.
A'a Zara, ba za a yi haka ba. Idan har ke za ki iya faɗa wa mijina, to ni me zai hana ba zan iya faɗa mishi ba? In dai za ki yi mishi magana ya ji, ni fa matarsa ce, me zai hana ba zai ji tawa ba? Amma kin san me yasa ban faɗa mishi ba? Ai shi ba yaro ba ne ba. Sannan kuma yana da hankali, ya sani ni fa matarsa ce ta sunna. Abin da yake idan daidai ne zai gane, in ma ba daidai ba ne ba nan gaba zai gane. Kin fahimce ni?
To shikenan.
Yawwa. Amma fa ki yi haƙuri da maganan da na faɗa miki, kin gane? Idan kika je kika same shi da wannan magana, zai yi tunanin ni ce na kawo ƙaran shi gurin ƙawayena ko ƴan uwana haka, ba zai ji daɗin maganan ba. Amma idan kika bari duniya ta faɗa mishi da kansa ya gane gaskiya, shi da kanshi zai dawo kan hanya. Kawai.
Ba za ki taɓa gane abin da nake nufi ba, amma ba damuwa, mu bar shi ɗin har sai ya fahimta.
Waye?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana ciki kenan.
Hajjaji, Hajjaji, ikon Allah.
Sannu.
Yawwa, sannu da zuwa.
An yi ni lafiya?
Lafiya. Na ganki da kaya niƙi-niƙi.
Ai kai kamar tun da na zo na ci indomi a gidan nan da dahir kwari na ji daɗi. Na ce to ai ko gidan nan ba zai rabu da indomi da dahir kwari ba.
Masha Allah. Kai yanzu wannan kaɓakin arzikin ɗin nawa ne.
Na insha Allahu.
Hajiya farawa da iyawa.
Kai ko ya kai da mutumin ka?
Ai Hajiya, mutumin naki na dai samu mun rabu da ƙyar. Ai da ya zo nan ya yi ta tutsu. Allah ya taƙaita mu ma da bai ganki ba, don na tabbatar da ya ganki. To fa da sai mun yi baran-baran haka dai na kwakwafe shi na nuna ai alheri dai ni Allah ya kawo.
Masha Allah. Ai kaga dama an ce da arziki a garin wani gara a garinku. A garinku ma gara a gidanku, a gidanku ma gara a ɗakinku. Kai a ɗakinku ma gara a kanka.
Allah miki albarka Hajjaji.
Amin ya Allah.
Ai ni na san tsayuwar daren da na ta yi. Shine Allah ya dube ni ya aiko min da ke bagatatan.
Gaskiya
Kin ga wannan
To yanzu ni dai nuna min kicin ɗin.
Yawwa, to mu je sai a kai kayan.
To bismillah.
Hajjaji, Hajjaji.
Mijinta ce.
Ba komai.
Mijinta ce. Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Mijinta ce, mijinta ce.
Wai ni dan Allah har yanzu ba a gama indomin ba?
Wai ke dan Allah me haka? Aiki na ne wannan?
To ka ga matsani in shigo in dafa.
Zo ki shigo din. Na rantse da Allah wani abu ya same ki wallahi ni da ke ne. Ki ƙyale ni da bakin cikin wannan aikin da nake yi mana ba da daɗin raina ba.
Wallahi ina son kai sauri kaga ma yunwa nake ji na gaya maka kuma ni bana son warin albasa.
Kin ga dan Allah ki ƙyale ni da abin da yake damuna. Ni koma ɗaki mana waye ce ki fito?
Abinda duk ta ce shi za a yi ba shi ba. San zuciya bacin tana gashi.
Da Allah wannan wace irin masifa ce? Abin nan fa ni ba da daɗin raina nake yi.
Shi mai gida ita da iko to da ciwo. Gashin kuma take yi wa mijinta ɓawo. Wa menene ne ya jawo?
Ina kika aje albasa?
Ga ba a kusa da kai ba?
A wuƙa nake nufi.
Kaga dan Allah ni matsa min kawai in shiga in dafa.
Ina za ki shiga?
Ni zan karasa da kaina kiraye kirayen yayi yawa.
Amma dai kina ji da yake kika gaya min kika ce likita ya ce ya hana ki shinshina hayaki. Shine kike so ki je?
To wannan kiraye kirayen da kake mu wallahi dan ya je can ya je nan haka yake yi min.
Kin ga dan Allah dakata. Ni yanzu ki gaya min wai shin me likitan nan ya ce ma ki dinga yi da wanda ba za ki ba, gaya min ma me ya ce miki?
Yawwa kana ji? Ya ce wanka in dai ba a shaya ba kada in yi shi. Kuma sannan bacin haka ruwa in dai ya kai 1 lita kada in ɗauka. Ban ɗaki in zan shiga kar a cika min buta da ruwa, a kai min kuma butar ciki. Saboda a wannan yayin ɗaukar cikin zai iya zubewa. Sannan bacin haka idan na ci abinci a wanke min hannu, a dinga bani abinci a baki. Ga wannan ƙanshin magi da ya hana ni ji, wallahi ni cikin nan wahala yake ba.
Duk likitan ne ya gaya miki wannan ya ce duk kakki.
In shi ya faɗa.
To yanzu da kike maganar a sa miki shawa a banɗaki, wannan kan famfon da muke da shi da ma ba ma a kawo ruwan shi za mu ɓalle mu siyo shawa mu sa mu ɗaura miki bokiti a sama ki dinga wanka da shi. Kuma kin ce wai ba za ki ɗauki ruwa sama da lita 1 ba. Kenan ba za ki nemi aljanna a gare ni ba ki kama ruwa a buta. Kuma ni ruwan ma ni ne zan dinga ɗauka ina kawo miki. Kin ce wai in kika gama cin abinci sai an wanke miki hannu. Ke kin sani cewa soyayyar da nake nuna miki a cikin gidan nan tafi abin da likitan ya gaya miki. Ni fa duk ban gamsu da abin da likitan nan ya faɗa ba, magana ta gaskiya.
Laifin ciki ne idan kuma ni wallahi bala'in cikin nan ya dame ni. Da ma ana mai da shi wallahi mayan ma da shi zan yi cikin cikinka.
Gaskiya dai wallahi akwai matsala. Yanzu ki duba ki gani fa na shirya tsaf zan fita kika ce wai in shiga kicin in miki girki. A dalilin haka fa ƙiri-ƙiri yanzu kina gani wannan makocin nawa fa wallahi ya daina ganin mutunci na.
To kaga gobe kawai mu shirya mu je a zubar da ciki.
A zubar? Cikin za a zubar?
So a yi.
To duk abin da nake nema a duniyan nan wallahi dalilin wannan cikin ne.
To sai ka dinga yin abin da yake so.
In ma baki sani ba. Wannan abubuwan da kika ga ina miki wanke-wanke, in miki shara, in miki abin da kike so wallahi dalilin cikin nan ne. Kin ga da babu wannan cikin billahi lazi na rantse miki da Allah ko cokalin nan ba zan miƙo miki ba.
To tunda har kana son sa kawai sai ka dinga yin
Kin gani ko? Kin gani kina nema ta za ta ƙone.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijin ke ke burge ni. Wai me sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Mijinta ce, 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 mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fushi ba, ana ta juya shi ci ba waina